Sahau fi salatin nafila, wannan ƙa'ida ce fiqhiyya suna da ita. Suka ce rabkanuwar da za ta samuwa har a sa a yi ƙabli ko a yi ba'adi cikin sallar farilla tana kama da rabkanuwar da za a yi cikin sallar nafila. Suka ce sai lafi sitti masail. To in ka gane waga sitti masail, sai ka gane kenan ita nafila lalle ba a cewa gaba ɗaya ba a sujudi. A ba ta kama da farilla wasu wannan cikin waɗannan wurare, amma ko wasu wurare za ka ga ita ma nafila, tunda wannan tarawihi nafila ce, duka nafila ake ce. In ka fidda farilla, da abin da zai biyo ba nafila ake ce mishi. Sallolin farilla wa'in gane kawai guda biyar, duk sauran nafila ne. To su ne ake magana. Mu ɗauka yanzu tarawih kenan. Akwai inda wani abu in kai shi cikin tarawih sai a ce sai kai sajada. Duk nafilar da za ka yi in cikin Ramadan ne, in ba cikin Ramadan ba ne, za a iya cewa sai ka yi, ko akwai inda za a ce ma ba za ka yi ba ko ka yi. Amma in cikin farilla ne a ce sai ka yi. Cikin sitti masail. Sitti masail kinan su ne in ka ɗauka akwai alfatiha, ko akwai as-sura, akwai al-jahr, akwai as-sir, akwai ziyadat ba'da arkan ko nisyan ba'da al-arkan. Su ne guda shidda in ka ɗauka. Misali, yanzu cikin sallar farilla ana karanta Fatiha, ko cikin sallar nafila ana karanta Fatiha. To amma suna da ɗan bambanci. Yanzu kaga cikin sallah ta nafila sai kan mance baka yi suratul Fatiha ba. To in dai ka riga ka shiga ruku'i sai ka tuna, kai, wagga nafila da nake, ashe sura kawai ni karanta, qul huwallahu kawai ni karanta, mun karanta Fatiha. To kaga a nan wurin tana da bambanci da farilla. Yanzu in tarawihi ne kake yi, ko kuwa wata nafila kace kake yi haka, kabbar karatun Fatiha sai da ka shiga ruku'i cikin nafila, to yanzu ci gaba za ka. Raka'a ta farko ce sai ka kata, ka kata biyu. To amma in ka kata biyu, kafin ka yi sallama sai ka yi qabli. Kaga a nan wurin kenan ita karatun Fatiha a cikin nafila sunna ce mai ƙarfi, tana da ƙarfin da za ta sa ka yi qabli. Ba ta da ƙarfin da za a ce wannan raka'atun da ka yi ruku'i sai ka yada ta inda cikin farilla ne. Mun gane wa mas'alar ta farko kenan. Amma inda cikin farilla ce wagga raka'a fa, cikin farilla ita Fatiha kamar yadda malamai suka gamu duka cikin kowace raka'a farilla ce, sai waɗanda suka ɗan sha kaɗan. Kenan inda cikin farilla ce wagga Fatiha an gabar ta kai ruku'i, to shikenan, inda ba wurin gyara sai dai ta fita wannan raka'a. To amma mu ɗauka cikin tarawih muke magana yanzu. Yanzu kawai ci gaba za ka yi. In ka ci gaba ka kara raka'a ta biyu ba ka sallama, sai ka yi qablis salam, sai ka yi sujudi na qablis salam, ka gyara shi kenan. In gane ko riƙe guda ko? To yanzu sura cikin nafila, cikin tarawih, ai kaga an karanta Fatiha sai an ka sura, ko sai an karanta sura. To ita karatun sura cikin koda tarawih ba ta da wani matsala. Yin ta mustahabi ne kawai. Yin ta sura mustahabi ne kawai cikin tarawih. In ba kai ma ba, in a ce tarawihin da kan ma mutane duk da Fatiha kai yayi, babu wata sujada da za. Mun gane bambancin? Inda cikin farilla shi a ce sai ka yi sujudi ko? To amma a cikin tarawihi in ka bar sura ka karanta Fatiha, ba sujudin da za ka yi. Yanzu duk nawafilkin da kake so, ko na dare ko na rana, sai kai su da Fatiha. Kowace raka karanta mata Fatiha, ka duka ka yi ko in ka yi sujudi, baka da komai a babu sahau. To haka in ka ɗauki asirta da bayyana, ba su da wani tasiri cikin nafila. Menene tasirin? Ba su ja maka sujudi ko. Yanzu nan wurin tarawihin da muke, in Malam Salu da asircen mana ita, shi kenan ta yi. Mun gane? Kawai sai mun ga ta yi ruku, ya ta ruku, sai ya taso ya taso. Ta yi kawai, menene? Ba da wata sujadar da zai. Tunda ai na filfilin dare fuqaha suka ce ana son dai ka yi su a bayyane, na filfilin rana ka yi su a asirce. To amma in ko da na filfilin daren ka yi su a asirce, baka da wani abu, baka da wani sujudin da za ka yi, sallar ka tana.
To haka nan ma mas'alat ziyadatu, kamar ka ƙara wani abu misali. Yanzu misali, wannan yana da muhimmanci ga limammai masu tarawih. A babin tarawih. Yanzu misali, ai yanzu tarawihi biyu ake ana sallama ko? Shine salatul layl mathna mathna, ai biyu ai sallama. Ba wasal ba ake, nan ba su wasal irin sallar annabi sai a yi raka'a huɗu a zamani a gama su, shine gama. To in kamar ka ɗauki biyu ka yi sallama, akwai shi ma duk biyu a yi sallama, duk biyu a yi sallama. To yanzu nan wurin shi imam ko kai kake tarawihin ka kai kaɗai da kakka ta biyu, maimakon ka zauna sai ka tashi. Mun gane? Ai in ka bi sai ka zauna ko cikin tarawih ko cikin nafilar da kake. Da kakka ta bi sai kan mance ka zabara. To yanzu in ka zabara, liman bai su kula da kyau. In ka zabaran nan, in an maka tasbihi ko muwa za ka. Mun gane? In an ba tasbihi sai ka komo, sai ka zauna. Mun gane? Ka yi tahiya, ka yi sallama, sai ka kutanye ni mana, sai ka yi sujudi ko? Nan sujudi, nan nafila sai an mata sujudi na. Tashin nan da kai ka komo, in ka yi sallama sai an mata ba'i. Guda kenan. Amma yanzu tashin nan da ka yi, baka tuna ba sai ka ci gaba. Sai da ka yi ruku'i haka, sai ka tuna kai, da ni raka'an nan biyu ta nafila, ban zamna ba fa tashi na yi. To, cikin farilla yanzu shi kenan wuce za ka. Cikin kai nafila, wucewar ka za ka. Tunda ka riga ka yi ruku'i, sai ka wuce. Yanzu ka ga mi ka rage can? Ina tambayar ku ya fi ku gane. Mi ka rage yanzu nan wurin? Eh? Ka bar zaman tahiya. Shikenan? Ka bar sallama. Tunda ka tashi, ai baka yi tahiya baka yi sallama ba cikin tarawihi na. To tunda ka yi ruku'i, sai ka ci gaba, ka kata uku, ka kata huɗu, in ka kata huɗu sai ka zo ka zauna. Yanzu in ka kawo ta huɗun ka zauna, in kai tahiyarta ka ida ba ka sallamcewa, sai ka yi qabli, gyaran waccan ce. Qablin nan ita ce za ka gyara sallaman nan da ka bar. Kaga akwai bambanci da farilla. Yanzu farilla ka bar sallama a ce ka yi qabli. Mun gane? Yanzu nan in ka kawo wannan raka'an nan ta huɗu kenan, nan ne za ka gyara kuma waccan ka ci gaba. Sai ka yi qablinka ka tashi kuma ka yi sallama ka ci gaba. Mun gane? To shi ne wannan. Kun lura da wannan. To duka da in haka ne za ka biye su. To haka nan ita nafila. Misali nafila ce ka zo ka yi, kai nafila ka katta ka fita ka tafi gida ka tuna kawai ga nafila da ni ma ba ta da ruku'i, raka'a ta farko ba ta da ruku'i, ko raka'a ta farko ba ta da sujudi, ko ta biyu ba ta da ruku'i, ko ta farko ba ta da sujudi. Mi ka rage kenan? Farilla ne ka rage cikin nafila, amma sai da ka je gida sai ka tuna. Man yujib, man yatafaddal bil ijaba, wa zai ba da amsa? Sai da ka tafi gida sai ka tuna, ai kai nafilan nan da ni fa ba ta da ruku'i, ba ta da sujudi. A fihi al-i'ada, a yu'idu an-nafila? Malam Salihu ya ce ba, kuma haka nan ne. Limadha? Wa kullu ma tu'adu minhu as-salah fala tu'adu minhu al-fa'ita wan-nafila. Ita nan, ita nafila yanzu nan wurin, tunda ka riga ka mance, shine nisyan ba'da arkan, ka mance wani rukuni cikin ta har ka tafi ka bar masallaci ka tafi, shikenan ba sai ka sake ba. Limaza? Dan me? Mal illa? Wa zai gaya mana illa na, illar da tace ba a sake? Ba a faralta ta dama, ai ba mu zancen faralta ba. To ba a faralta ta ba. Wani fa yayi ƙoƙari don a faralta ta, dama ba a faralta ta ba. Na'am. Al'illa, al-hukm yadur ma'a illatihi ko wujudan wa adaman, haka fuqaha suke ce akwai illa. لأن النافلة لا وقت لها. هل للنافلة وقت؟ Nafila tana da lokaci? To shine illat. Ka je ka sake zo lokaci gare ta, ta shi kenan kayi ta. Nafila wani lokaci gare ta wanda yake kayyadadde kamar sallar farilla?
Ba ta da. Don haka aka ce kenan yanzu idan ka bar rukuni cikinta ba sai ka sake ba. To amma yanzu tambaya ta gaba, mutum ne ya shiga nafila ya raka'a guda sai ce kai ba dole bace ma, sai ce assalamu alaikum ina da haraka ta. To, me za ku ce mishi? Eh? Ya cike ku. To haka Imam Malik ya ce, ya kafa dalili da ni. Imam Malik ya kafa dalilin da yasa ya ce sai ka sake. Ce wala tubtilu a'malukum, ko ba ya ko ba aya tana ce kakku yarda kun shiga aiki kuma ku bata shi. To tunda ka shiga nafila da niyya ba wanda ya ce ma, ba a ce ma fa dole ce ba, amma in ka shiga ta zami wajibi ka ida ko ba dole ba ce, amma kai ne ka ce za ka dora ma kanka kenan. Shi wajen Imam Malik yanzu ka dora ma kanka ba dole, ba ce dole ba kai nafila, amma ka ce sai ka yi, to dan me za ka yanke ta? Eh, wasa za ka yi da addini? Sai ce to in ka yi hakan ga da gangan fa, to shikenan sai ka sake ta, ko da yaushe ana bashin ka. To wannan shine bayani akan abin da ya shafi tarawihi, sai in akwai tambayoyi ciki dan abin ya ƙara fitowa sai ku.
Yin bayani kan ayar da arsalna alaikum
Inda ka bar tambaya ta, in akwai wanda yake da tambaya cikin kasan kar a wuce, takan yi cikin tambaya sai wani abu ya fito. Yanzu in baka fita cikin wannan wurin tana yiwuwa kuma akwai wani bai gane wani abu ba. Han kai kana tambaya cikin nafsin mawdu'.
Mutum ya yi kabbara kamar sai kamar ce sami Allahu liman hamida, in mutum ya ce Allahu akbar, ya ce sami Allahu liman, sai tuno kuma sai ce Allahu akbar, kamar kabbara ce ta su zai tasowa daga su sai ce sami Allah, sai tuno sai ce Allahu akbar. Ya inda sallah Kamar zai su ya yi su Ya taso yana nufi kamar yana tunanin kuma da mutum ne sai sami Allahu.
Ya abin nan? Ya ta yi sujudi. Eh. Tabdil kenan, kamar yadda mai Khalil yake cewa, kamar san yadda kamar misali wajen sami Allah liman kace Allah akbar, wajen Allah akbar kace sami Allah liman hamida, ibdal ake ce mishi.
Sai su kenan zama ne na su sai ce Allahu akbar.
Eh.
Sai yi da sallah.
Eh. To shine ibdal. Wasu suna ganin hakan ga yana ja maka kamar ka ƙaro wasu abubuwa. Suna mai Khalil yayi wannan magana, ibdal suke ce mishi. Ka musanya kaza da kaza da kaza da kaza, ka yi tabdilkin shi. Akwai, amma akwai saɓani cikin sujudin shi. Ya yi raka'a biyu bai zauna ba ya cira. Eh.
In dai kamar wajen shafi da wuce sai bai zauna ba sai cira, sai kawo wuce, sai sun zama uku da ya zauna da nan sai ya kuma su jira kabli.
In kamar shafa'i da wutiri, kamar Shafa'i da wutiri ai daban ne su.
Ya yi biyu bai zauna ba.
Shi shafa'i da wutiri ai mai Ahdari yayi bayanin shafa'i da wutiri ko. Amma kana shakku shafa'i ne ko wutiri, ya ce ja'alaha saniyata shafa'i, ita shi daban ne kenan, shafa'i da wutiri daban-daban ne suke. Ko a han me kake tambaya ciki?
So muke sai bai zauna ba
Cikin shafa'i.
sai tashi.
Eh. Eh, yanzu sai ya ƙaro, sai ta zan huɗu, sai tashi ya kawo wutiri. Sai ya ƙaro guda haka, ya ƙaro nafila guda ta zan ya cike waccan kenan. An samu nafila kenan, tunda ai shafa kamar raka'a biyu, shi shafa kamar kana yin bibi bibi fil ƙarshe kuma sai kai guda. Yanzu tunda haka ya samu sai ka ciko raka'a guda su zan huɗu, in so sai ka tashi ka wutiranka. Alaikum assalam.
Wanda ya rabu cikin wasu
Ya rabu kana cikin wutiri. Aha. Eh?
kamar abubuwa da ya kama cikin kana yin
Kamar sai ka ba da misali, ai akwai inda kamar wutiri shi ma dai yana cikin wannan bayanan da muka yi.
wajen su biyu kai guda ka taso wajen kuma ka tashi kai ma sai ka yi guda da ka za ka iya.
Eh. Eh. Eh to, kamar yanzu tunda kana shakku sai ka yi ba'adi kenan, kamar yanzu shakku ne kake Ka yi biyu ne ko uku kuma sai ka ƙaru, tunda in kana shakku kamar abu biyu ne ko ɗaya ne ko uku ne ko biyu ka bar shi, tunda sujudi biyu ake, kana shakku biyu ne ko ɗaya ka ƙaro guda. To shi daman ba'adi kamar targhim ne, dan a tarz misalcin shedan ne. Don kai sallama sai ka yi ba'adi kin. In liman ya raka'a guda ya zama. Eh? Eh. Eh, kun ji tambayar kuma ai tana yiwa kamar liman yana muku sallar tarawih. Cikin raka'a ta farko sai ya zauna. To in ya zauna me za ku yi ku? Kaga tashi za ku yi sai ku mai tasbihi, ba ku barin shi, shi mantuwa ce. Kenan dole ku za ku tanyan shi. In kamar suka mai tasbihi sai ya tashi. In ya tashi kenan ya san ya zamana inda ba wurin zama ba. Yanzu in ya ci ko raka'a guda yana tuna da wannan zaman nan da ya yi. Sai kuma in yayi sallama sai ya ba'adi saboda wannan ƙari ne ba wurin zama ba ne ya zauna. Eh, haka zai gyara. Baka ida baka ce? To, ida.
Malam, ina hukuncin wanda yana cikin rama kama an ga ba su kuma ya rabu kan kaka ne.
Na cikin ran ba'adi kuma ya rabu kana. To shikenan ai sai ba'adin shikenan yayi guda ta shiga saboda kai abin yayi ta taya akwai shi wanga magana shi. Eh. In yayi guda ba'adi to shikenan yayi targhim kin an fi shaitan tana yi wa zan wasu wasu gare. Eh, wajen gyaran ba'adin kuma yana tunanin ko ya ba. To sai yayi guda saboda kai abin yayi ta tafiya.
Yanzu misali a cikin sallar farilla akwai bisa wajen da aka ce kamar dai karahiya, misali bisa Malikiya sun ce wajen buɗe sallah kamar karahiya.
Karahiya ne.
Addu'a ta buɗe sallah karahiya. Ta shafi har sallar nafila karahanci.
Kama akwai abubuwan da yake a sallar nafila misali kamar bismillah da isti'aza da wal istifta, duka wannan a sallar nafila su daban ne su kuma. A yanzu kaga ai duka isti'aza da bismillah a mazhabin malikiya suna ganin akwai karhanci da du'a wal istiftah. Amma a ɓangaren nafila wannan daban ne shi, babu karhanci. Alaikum assalam. Ɗaga hannu. Eh, to ba sallama ba ake yi. Sallama ake yi. Salatul layl masana masana ce da kai sallama ai ka fita waccan. Eh, ni ai a zuciyarka take dama. Da yanzu da kai sallama shi kenan. Haka wasu suke ganin kamar rarraba ne suke salatul layl. Ai ba wasal ba kake. Kamar biyu ne sai kai sallama. Kenan da kai sallama to haka suke ga fuqaha nan na malikiya, kamar kai sallama kenan shikenan kuma wata ce zaka shiga. Ka gane? Ba su ɗauke su ba duka abu guda ne haka. Kamar yadda kaga azumi, a yanzu an sha ruwa ko, to wajen wasu shikenan niyya guda wanne tul wahida ta isa. Amma wajen wasu kuma sai su ce a duk an sha ruwa a sake niyya. Wanda ya ɗauke shi kamar duk abu guda ne to shikenan niyya guda ta isa kenan. Wanda yake ga kamar yanzu an yi guda shikenan daɗa wani ne za a shiga. Shine bambancin kawai. Haka nan ma salatu tarawih. Alaikum assalam. Sallar tarawih. Zamana ta farko. To, kuka dawo? Kun yi ɓanna. Zaman ku tsaye ku kawai za ku. Har ya tardo ku. Ya taso. Sai ku gaya mishi, ku ce mishi raka'a guda ce kai, tashi ka ciko mana guda. Eh, an sani. Yadda wai za ku gyara abin, ku da man ba ku dawowa. Eh, akwai inda ake ma liman magana mana in ya rikice, ku bari ya saurara. Kamar yanzu tun da yanzu bai gane tasbihun ku, in yi sallama ya guda, ko mutum guda ma sai mishi magana. Wani tarawihin nan raka'a guda ce kai sallama, tashi ka ciko mana guda. Da tashi ya ciko muku guda a ci gaba shi kenan. Amma yanzu in an tayi haka kamar ya bar ku da raka'a guda, ku ya za ku? Kuma sallama ku kai ko ya za ku yi?
Da ku ce kenan yau dai tarawihin ku bai cika ba kenan ko? Kun yi raka'a, ina ga raka'a nawa za su yi kenan? Tara kuka yi ko? Yau tara kuka yi. Ba guda kenan, guda ba ta da abikiya. Alaikum assalam. Shafa'i da wutiri. To me kai wannan? Shi kama in wannan hanya ce ka bi, in dai ka zamana cikin shafa'i sai ka sallamce, sai ka tashi ka wutiri, yana zawwa haka kama, amma shafa'i ne kuma kai wutiri, kamar kai wutiri da raka'a guda ne. A gane? Yanzu da ka shafa'i in ka zamana, a gane? To sai in kana so manufa abun fa yana da zumba karatu ka wani lokaci ba mutum bai lura, sai kai wanda dai kake kai shafa'in ka bi, kai sallama ka tashi. Akwai yanzu misali kai shafa'i da raka'a uku, shine wannan kana iya kai wasal, kamar ba sallama ba kake, sai duk niyyar ka da mai zaka shafa'i da raka'a uku, ka gane? To in kai ka ce shafa'i kenan, da ka ce shafa'i kenan yanzu akwai kenan menene shafa'i? Raka'a biyu da kai shine shafa, kenan akwai wutiri. To amma in ka ce zane wutiri da raka'a uku, kenan kawai su duka wutirkin ne. Ana yin wutiri da raka'a uku, da raka'a biyar, da raka'a bakwai, duka a tafi da su haka, amma wannan daga niyyar ka ce. To amma in ka ce shafa'i za ka kenan raka'a biyu ne. Ce ma Malik ba son kai wutiri shi kaɗai, sai ka gabatar mai da raka'a biyu. Shine sai na ce shafa da Larabci raka'a biyu. A gane?
Kamar irin waɗanda sai a yi tarawih, sai kamar shafa'i da wuturi, sai an tashi yin su sai su tafi su. Amma kuma Sai su tafi su kamar da an tashi shafa'i da wuturi.
Sai? Eh.
To kuma na ji wani abu da na wa'azi da an ce in ka bar imamu cikin
Yana tambaya akan waccan shekara ma mi wannan zancen da wasu suke yaɗa, sai su ce dole ne, sun mai da abin ma wajibi dole in imam kin da ka bi za ku tarawihi, sun mai da abin dole shafa'i da wutiri, wai sai ka yi da shi sa'an nan ne za ka samu lada. To shi kuma idan muka diba, ai tarawih muka ce ko, tarawih daban take da shafa'i da wutiri. An gane? Tarawih daban take, wannan raka'o'in nan da ake yi ko guda 10 hakan nan. An gane? Ita daban take ita tarawih. Shi shafa'i da wutiri suna yana da wata hikima. Shi hikimar shi an fi son a yi shi akhirin laili ma. Ƙarshen dare ake son a yi shi. Yanzu nan wurin kamar limai ya sallama ai yayi da tarawih, in tashi me yake cewa? Ko nan wurin ma ai da me ake cewa ai shafa'i da wutiri. Kenan ma'ana mi? Tarawihi ya ƙare ko? Shine tarawihin da annabi yake cewa man kama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min duk wanda ya tsaya a Ramadan yayi wannan tarawihi aka ce, to za a gafarta mai abin da ya gabata. In gan shi shafa'i da wutiri wani abu ne yake zawwa bayan tarawihi. Mun gane wanda yake ko da yaushe daman muna yin shi kayan tarawihin ma ya zo ko. To kuma shi nan min kulli lailin qad awtara annabi, kowane dare hakan, amma wanta wuturhu ila sahar aka ce shi wuturin annabi can lokacin sahur shine ƙarshen wuturin shi, ya fi barin shi can. Mun gane? To sai fuqaha suka ga kenan wutiri an fi son a bar shi har ƙarshen dare. In dai ka tashi kamar misali yanzu cikin Ramadan kana iya tashi wajen ƙarfe 4, kenan kaga akwai lokaci kayan alfijir ya keto ko, kenan shine can ƙarshen daren, sai ka bar shafa'inka da wutiri, in ka kai ƙarshen dare sai ka yi. Kamar wani tsanani ne da suke so su sa ga mutane wanda yake baya da amfani ko kaɗan. Shikenan mutane sun yi tarawihin sa, annabi ya ce sun samu gafara, ka ce kuma in ba sun shafa'i da wutiri ba wai ba su da komai. Shi da kanshi ma tarawihin da Allah in an koma da in gaskiya za a bi ba bid'a ba ne dai ayi ta yi. Shi annabi ba ce ko a ta gida ya abin shi ba, ko ba haka nan ba ne abin da ya inganta lokacin shi. Lokacin shi ya zo ya yi kwana biyu kwana uku ga sun cika masallaci, kai kowa ta gida yi. Kuma haka aka tsaya lokacin shi, babu wanda ya ce maka lokacin annabi ana taro ana tarawih. Ko akwai shi? Abubakar ya zo wuce ba a yi, kowa gida yake abin shi. Lokacin Umar na ce ka abin fa yana da kyau, bari mu gama ku da liman guda ku yi ta yi. To su kuma abin da yasa suke shafi'i da wutiri shi ba irin namu ba ne fa. Ƙarfe 8 zuwa 9 min ida ko 9:30 min ida. Su lokacin da abin da yasa suke haɗa da shafi'i da wutiri, in sun kama wannan sallah sai daidai Sahur can. To me suke so banda su shafa'i da wutir su je su yi sahur su yi kenan su yi jiran sallar sahi. Kuma nan wannan nan da kai tarawih ta ya za ka kai ta ɗimi. Shi kuma wutirin su ake da kai shi kenan kwancin ka za ka shi.
In kana daɗewa ma masallacin ka baya cika.
To ka gani? Shi ne abun dole abun tsananta suke su kamar abu waɗannan mutane su da sun ga malaman sun yi magana akan wani abu to shi kenan kamar wahayi ya shi to ala dole kowa ya bi. Haka nan mane harkar addini. Haka malamin ka ya gane je ka shi ke baka cewa wai dole kai ta faɗi kai ta watsa kai ta watsa ka ce dole sai an bi wannan. Kaka mutane da hankalinsu suna karatu kuma ka dinga wasa da hankalinsu. Shi ne matsalar da muke da yanzu, kowa kenan yana biyar abin da malamin shi ya ce. Yanzu su wa'annan masu wannan da'awa yanzu ka duba ina za ka samu wannan fatawa. Za ka ga malaman nan ne wanda yake mu ma mu'asir ne da su, za ka ga Albani ne ya yi tunanin haka ya faɗi haka a ce dole sai mutane sun bi. Ba Albani bai ce to dole sai an bi. Dole haka za a bi. Yanzu ka diba Imam Malik ya taɓa ga magana. Saboda Allah ka taɓa ji Imam Malik ya ce in baka yi shafa'i da wutiri ba ka kai asara. Ai akwai hadisin da suke cewa Imam Malik ya taɓa fatawar shi. Imam Shafi fa, Imam Ahmad. To shi kawai ya gano kuma ala dole sai an hau akan haka. Gaskiya wannan mutum yana so ya biye shafa'in shi da wutiri in ba ya iya tashi, in ya san zai tashi ƙarshen dare ya bar shafa'in shi da wutiri shi yafi. Shi ne ya tabbata cikin hadisi annabi yana barin shafa'i da wutiri a ƙarshen dare. Na'am. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا ولك الشكر شكرا، صل على محمد وآله وصحبه وسلم. يسيرك يا ميسر تيسيرك يا الله. اللهم تقبل منا الصلاة وتقبل منا الدعاء وأعتق رقابنا من النيران يا رب العالمين يا رب العالمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله.